Harin da aka kai a yau a Nijar ya yi matuƙar ɗaga mutane hankali ta yadda manyan 'yan gidan kaso da ke Kutukale suka samu damar tserewa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika babban harin da aka kai a yau a ƙasar Nijar ya ɗaga wa gwamnatin ƙasar Nijar ɗin hankali ta yanayin yadda aka hango 'yan ta'adda sun fece daga cikin gidan bursin ɗin. Wanda kuma hakan ya jawo ne duba da yanayin yadda aka rasa tsaro, wanda kuma ake ganin cewa gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta gaza a matsayinta na gwamnatin soji wacce take ikirarin dukkanin wani al'amari idan ya taso za ta iya fitowa domin ta ga cewa ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen yaƙarsa. Sai dai kuma duk da cewa wannan gidan yarin ya kasance gidan yari ne wanda yake da haɗari kuma aka saba yin irin wannan a cikinsa, yanzu da gwamnatin soji ta hau kamata ya yi ta mai da hankalinta kansa, wanda 'yan ƙasar ne da kansu suke ƙalubalantar gwamnatin sojan a daidai wannan lokaci. Ta wannan waɗansu kuma inda suke kare gwamnatin sojan, wanda suke ganin cewa ai ba iya shi ne a gabanta ba, duka ƙasar Nijar ce a gabanta. Idan ta yi ƙoƙari a nan ɓangaren, can ɓangaren dole ne ta iya gazawa. Shi kuma dama maƙiyi yana amfani ne da inda ka fi rauni. A dangane da kiran 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin da suka fasa gidan bursin ɗin Kutukalan, lalle babu shakka ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske a cikin a ita kanta ƙasar ta Nijar wajen ganin cewa ta ƙara zage damtse a yanzu. Sai dai fa dukkanin waɗanda suka gudu ɗin an tabbatar da cewa manya-manyan masu laifi ne, wanda kuma ya haɗa da ganin cewa akwai ba ma manyan masu laifi ba ne, amma sai dai an nuna ta cewa shi kansa gidan yarin an fasa, da aka ce har da makaman ma'aikatan wajen suka amsa suka dinga illata mutane daban-daban wanda suke da security da ma dai kan mai uwa da wabi, wanda waɗanda za su tsira suka tsira, waɗanda kuma suke da rabon cin wahala suka sha wahala a cikin gidan na yari. Amma dai yanzu haka sun samu sun fece daga gidan birsin ɗin ƙasar Nijar ɗin wanda ake kira da Kutukale. To masu mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.